Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani dai, sonu shuka jiras ma yau zan nuna muku yadda za ku canza pin ɗin da kuke amfani da shi wurin transfer da account ɗin ku na GT Bank ta cikin wayar ku ba tare da kun zo banki ba. So ya za ga mutane suna amfani da pin ɗinsu akai akai, kuma sai a ga da ƙarshe wani ya san pin ɗinsu, wanda ya kamata duk idan an ka ce wani ya san pin ɗinka da ke amfani da shi wurin cire kuɗi ko wurin transfer, ya kamata ka canza shi. Sannan kuma ko ba haka nan ba, ya kamata cikin wata guda ka canza wannan pin naka sau uku domin kare kanka daga hacking wato na banki, saboda su banki ne sun fara umarni a dinga yin hakan, domin hakan zai zamo wa wato garkuwa da shiga cikin account ɗinka da irin wanda baka sani ba a taƙaice ba tare da shawara ba. To insha Allah cikin wannan sunan zan koya muku da wannan, amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wani farkon zuwan kan shata mai albarka ko kuma ka kana bin mun shata mai albarka, ka manta ba kana ma'ana subscribe ba, muna roƙar ka kuɗi ka dinka kana ma'ana subscribe, ka kana kan sanarwa domin samun sabon shirin akan lokaci. Mun gode. Da farko dai, idan buƙata ta same ka, ana son ka shiga cikin wato gidan kiran wayar misali kamar hakan ga, da wannan layin naka da kake na da shi da account ɗinka na GT Bank a taƙaice misali kamar hakan ga, sai ka danna *737*5#. Wannan shine zaka danna da yawan lokaci misali kamar haka. Kana dannawa sai ka kira wannan layin misali kamar haka. Mun ce sun wani shine layin da nake ganin da shi da account na banki kamar haka misali. Har wani lokaci ka toni kana sa wato change pin debit card misali, idan kana amfani da debit card, wato ita debit card misali kamar haka, sai ka sa 3 kamar haka, sai ka aika musu misali kamar haka. Kana aika misali, za a ce to yanzu ka sa pin da ake amfani da shi can wato kwanaki ma misali kamar haka, sai ka sa shi kamar haka. Misali a ce can kana amfani da pin wato 00 a misali, sai ka sa shi kamar haka ga misali kamar haka. Bayan ka kammala hakan ga, ana buƙatar misali yanzu sai ka sa wato a pin ɗinka da ko in ce please enter the last digit of your GT debit card misali, sai ka sa wato a lambobi shida na ƙarshen wato ita ɗinka kamar haka ne a hannun yanzu misali kamar haka. Misali mu ce 1 2 3 4 5 6 su ne wato lambobin mu da muke amfani da su na ƙarshe ta kaɗan misali, sai mun sani kamar haka. A wani lokaci misali yanzu sai ka zaɓi wani pin da kake buƙatar ka sa yanzu, wato bayan ka sa wannan pin, misali muna ce mu sa 1 2 3 4, sabon pin naka nan za ka sa misali a daidai lokaci. Amma kada ka zo dole ka sa wani pin ɗin da ba a gane, saboda 1 3 4 na nuna muku ne kawai domin a ku fahimta, ba wai don ka sa wani pin ba, saboda sa wannan pin ɗin na 1 2 4 zai samu matsala da account ɗinka na banki, ya zama cewa wani ya san pin ɗinka, tunda shi wani pin 1 3 4 ba pin na wanda aka cewa mutane ba san shi ba. Da zan ka sa pin 1 3 4 gaskiya an samu matsala. Na haka ya kamata ne ka sa wani pin can na daban a mai wahalar ganewa, ta yadda ba wanda zai iya amfani da wannan dama, wato ya yi amfani da wannan code wurin cire ma kuɗi account ɗinka na banki. A yawan lokaci za ku ce "You can now use your PIN for all transactions." Kindly 73 a gashin ta ce yanzu kenan pin ɗinka riga yayi, pin ɗinka riga ya canza daga wancan na tsoho zuwa 134 a taƙaice kamar da kuka gani a halin yanzu. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna sanarwa domin samun sabon shirin akan lokaci. Mun gode. Na gode kula kula na kuma shi kaji ke muku alkhairi.